Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Honorable, kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauni a Sokoto ta jingina hukuncin kotun gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, inda ta baiwa Dauda Lawal Dare damar yin takara. Wani sharhi za ka yi akan haka?
Wannan hukunci da aka yi wanda babbar kotu ta yi, mu za mu ce alhamdulillah, saboda mun daɗe muna jiran irin wannan rana, saboda irin jagororin da a cikin jam'iyyar APC. Ba za mu yi ji daɗi a ce a buga zaɓe ba, a ce kamar an yi zaɓe na unopposed. Abinda kowa ya sani ne, tun daga 1999 har zuwa yanzu da muke 2023, jam'iyyar PDP ba ta taɓa kafa mulki a jihar Zamfara ba. Amma abin da muke so yanzu shine Allah ya tabbatar mana da cewa PDP an tabbatar da cewa su ɗan takarar gwamnan su ya shiga, saboda in bai san raɗaɗin faɗuwa ba, shi ma ya shiga cikin tarihin gwamnonin da suka yi takara a jam'iyyar PDP waɗanda suka sha ƙasa a zaɓuɓɓuka da aka buga daga 1999 zuwa har 2003. Sannan kowa ne a wannan hukunci da kotu ta yi, duk wani wanda a ɗan APC kamata ya gode ma Allah ya ji daɗi, saboda abin da an jin daɗi shine idan yanzu mai daraja gwamna Right Honorable Dr. Bello Matawalle Allah ya bashi nasara ya ci gwamna, abin da za a koma ana cewa ai don ya ci gwamna, duk inda ake Najeriya ban tunanin cewa akwai inda za a ce za a buga takara a ce babu wani dan adawa wanda a strong, saboda ita tarihin siyasa ka shiga ga record shine a ce akwai wata adawa wadda a strong, ka ɗauki mutumin nan ka rabka shi ga ƙasa, so ya yi alfanu bisa ga a ce kawai an zo unopposed. In kuka lura, idan ba ita jam'iyyar PDP ba, sauran jam'iyyun da ake magana ko poster ba su taɓa yi ba. Ina da labari akalla muna da jam'iyyu waɗanda ke da 'yan takarar gwamna sun kai 18, amma yanzu ke an tambaye ki, babu wani wanda kika iya faɗi, maybe sai dai ki ce ko Dauda ɗin ko kuma ki faɗi shi Dr. Bello Matawalle. So saboda haka wannan abu ne wanda mu muka ji daɗi na cewa za a yi zaɓe, kuma APC nan da ake gani wadda tun tarihin jihar Zamfara PDP ba ta taɓa kafa mulki ba, kuma ko yanzu tarihi zai maimaita kanshi. So mun yi son a ce ana jefa ƙuri'a, ana jefa ma APC, ana jefa ma PDP, saboda masu fashin baki su yi ma ko su auna, su ɗauki siyasun gabaki ɗaya su auna a hitar da ƙididdigar a ji nauyin kowace. Amma idan aka ce babu kowa, ai ba a yi nasara ba. Saboda haka mu wanga judgment ba mu ɗauke shi komi ba, iyaka mu muna jin daɗi saboda mu mun san cewa ita APC, Allah ya gwada mana ranar zaɓe, ya gwada mana ƙarfe 8, 9, 10, 11. An yi da cewa Yes, yan manuniya za ta
Yan manuniya dai za ta fara nuna. To amma yanzu idan kana bibiyar kafafen sada zumunta daga jiya da aka bada hukuncin nan zuwa yanzu, kana jin cika baki da 'yan jam'iyyar PDP kai, wai anya waɗannan
Thunder Blowers Online TV.
Thunder